بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Juma'a 29 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 22 ga watan Mai, miladiya 2020. Yau Shehu zai gabatar mana da katiman tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin Firiya da tafsir juzu'i na biyu na Maulan Musa Bil Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 192. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 7. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعدف بنظرة تأتي لنا بالزفر. يوم مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. Wato tun ajiya Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka faɗi, ita wannan sura suratul an'am Allah tabaraka wa ta'ala ya aje ta ne hujja ga mushrikai wato maguzawa, kamar yadda ya aje suratul ma'ida hujja ga Yahudawa. Suratul ma'ida hujjoji ne akan Yahudawa, ita kuma suratul an'am hujjoji ne akan mushrikai. Waɗannan biyun da masu suka fi ƙin musulmi. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku. To ma'ida an ajewa alyahud, wannan lan'am an ajewa allazina ashraku. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ajiya ya ce da shi qul siru fil ardi summa anzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Ya rasulullahi, ka gaya musu ba suna yawo ba, waɗanda ba sa yawon ma ka gaya musu su yawo a duniya su je su ga yadda gidajen manya-manyan kafirai irin su Adawa da Samudawa yadda suka mutu, muka kashe su, muka halaka su, muka mai da gidajensu kufai. Saboda ka gaya musu su yawo a cikin duniya Sun manzuru kaifa kana aqibatul mukazzibina, sannan su duba su ga yadda ƙarshen mai ƙaryata ayoyin Allah da manzannin Allah yake. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ci gaba da gaya masa qul liman ma fi samawati wal ard qul lillah kataba ala nafsihi ar-rahma liyajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi allazina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Allah tabaraka ta'ala ya ce ka gaya musu, wato ka tambayi su waɗannan maguzawan Makka, wato mushrikai, ka ce musu wai sammai da ƙasai ɗin nan da abin da yake cikinsu wai din nawaye ne? Waye ya halicci sammai da ƙasai? Kuma abin da yake cikin sammai da ƙasai ɗin duk baki ɗaya nawa ne ne? Idan sun yi shiru ba su faɗa ba, to ƙul lillahi, ka ce musu na Allah ne. Ka ce musu duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai baki ɗaya na Allah ne. Kataba ala nafsihi rahmata la yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi allazina khasiru anfusahum fa hum la yu'minuna. Allah tabaraka wa ta'ala ya wajabta wa kansa yin rahama ga waɗanda suka tuba daga cikin kafirai. Wato wannan aya tana kiran mushrikai da kafirai wato zuwa ga yin imani da kuma tuba, amma kiran ana kiransu da taladdufi ne, tausasawa. Allah yana kiransu bayan ya gama yi musu maganganu masu kaushi sai ya ce musu amma ka gaya musu kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Allah ta'ala ya wajabta wa kansa wato yin rahama ga waɗanda suka tuba kuma suka bi ka. Saboda haka Allah yana son idan za a kira arna ko kafirai da Ahlul kitabi to a dinga tausasawa a wurin wa'azin, babu kaushi, kar a riƙa faɗin maganganu marasa daɗi. Allah tabaraka ta'ala ce ka gaya musu kataba rabbukum ala nafsihi rahmata, Ubangijinku ya wajabta wa kansa yi muku rahama in kun tuba. Allah ya wajabta wa kansa, babu dole akan Allah, amma ya wajabta wa kansa zai muku rahama. Wato ma'anan kitaba a nan ma'ana ya hukunta wa kansa, ya rubuta akan kansa, wato ya hukunta wa kansa. Kuma wannan rubutu ne wanda yake wa hukunci ne wanda yake gabatacce tun azal ya hukunta wa kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan aya yake cewa inna Allah kataba kitaban qabla an yakhluqa as-samawati wal arda fa huwa indahu anna rahmati sabaqat ghadabi. Wato Allah ta'ala ya wajabta wa kansa, shine ya rubuta littafi. Allah ya rubuta littafi tun kafin ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, yana nan littafin a wurin Allah. Abin da ya rubuta a ciki anna rahmati sabaqat ghadabi, cewa rahmata ta gabaci fushina. A wata riwaya anna rahmati tagalibu ghadabi, anna rahmati tagalibu ghadabi. Ku sani cewa rahmata wato za ta rinjayi fushina. Ina da fushi, ina da rahama, amma rahmata ta rinjayi fushina. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce wa lahu ma sakana fil layli wan nahar wa huwa as-sami'ul alim. Ya ce wato ka gaya waɗannan maguzawa, waɗannan mushrikan Makka cewa duk abin da suka ga yana yin motsi a cikin dare, da abin da suka ga ya nutsu baya motsi, da abin da suka ga yana yin motsi a cikin rana, da abin da suka ga ya nutsu baya motsi, lahu duka na Allah. Da halittar sammai da halittar ƙasai duka baki ɗaya na Allah ne. Sannan abin da yake motsi da daddare, da abin da yake motsi da rana, da abin da ya shiru da daddare baya motsi, da abin da yake ya yi shiru da rana shi kuma baya motsi, ka gaya musu baki ɗaya na Allah ne waɗannan. Wato manufar wannan aya, Allah ta'ala yana tsayar da hujja ne ko kuma yana kafa hujja ne ga su waɗannan kafiran Makka, wato mushrikai masu bautar gunki. Shine Allah tabaraka ta'ala ya tambaye su tashin farko, qul liman ma fi samawati wal ard. Ya Rasulullahi, ka tambayi waɗannan maguzawan naka, mutanen ka na Makka, ka tambaye su wai shin abin da yake cikin sammai bakwai da abin da yake cikin ƙasai bakwai wai shin nawa ne ne ne? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su liman ma fi samawati wal ard, abin da yake cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai nawa ne ne? Khalqan wa mulkan wa abidan, da halitta da mulki da bayin da ke ciki duka nawa ne ne ne? To sai Allah ta'ala sai ya amsa wa kansa da kansa, domin babu mai bashi amsa in ba shi ba. Kamar tambayarsa ne limanil mulkul yawm, ya kamata a ce an shiru bayi sun amsa, sai ya ce lillahi alwahidil qahhar. To da aka yi tambayar sai Allah tabaraka ta'ala Sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka bari su amsa. Qul lillah, gaya musu ka ce mulkin sammai bakwai da mulkin ƙasai bakwai da abin da yake cikin su baki ɗaya na Allah ne. Domin kafirai ma sun yi muwafaka da wannan amsar. Ko da ma annabi bai ba su amsa ba, an yi shiru, su za su ba wa kansu amsa. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaqulunna Allah. Ko ba haka suke Allah ya ce ba? In ka tambaye su ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, da kansu za su ce maka Allah. To shine sai Allah tabaraka ta'ala sai ya cika sauran jawabin da wannan aya, walahu ma sakana fil layl wan nahari. Bayan an gama gaya musu cewa duk abin da yake cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai na Allah ne, to sai ya gaya musu kuma abin da yake motsi da daddare da abin da ya shiru da daddare da abin da yake motsi da rana da abin da ya shiru da rana, wannan baki ɗaya na Allah ne tabaraka ta'ala. Ya ce kula gairar lahi attakhizu waliyan fadir samawati wal ard wa huwa yud'imu wa la yud'am qul inni umirtu an akuna awwala man aslam wa la takunanna minal mushrikin. Qul, gaya musu ya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, a gairar lahi yanzu Allah za ku riƙa? A gairar lahi yanzu wani Allah ittakhazu waliyan, ittakhizu waliyan, yanzu wani Allah ittakizu waliyan za ku riƙa ya zama masoyi, wato majibinci, fadir samawati wal ardi, wanda shine ya halicci sammai da ƙasai, wa huwa yud'imu, shi ke ciyarwa, wala yud'amu, ba a ci da shi. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗi, yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yud'imuni inna Allaha huwar razzaqu zul quwwatil matin. To yanzu wanda ba Allahn da ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai ba, ba shi ke ciyarwa ba, bari ma dai ciyar da shi ake yi ko kuma ma taimakonsa ake yi. Allahn da da gobara za ta taso a gida sai an rugo da gudu an ɗauke shi. Idan ma mai gunkin baya nan sai ya sanar da wani ya ce masa ruga, an ce gida ya kama da wuta, maza je ka ɗauke Ubangiji. Ubangijin da ya kamata ya ɗauke ka, kai ne za ka ɗauke shi? Shi ne Allah tabaraka ta'ala ce tambaye su wannan, ka gaya musu wannan. Wato ita wannan aya tana kwaɗaitar da mu ne a bisa san Allah. Mu so Allah fiye da kowa, mu so Allah fiye da komai, mu jibinci lamarin Allah tabaraka ta'ala a kowane lokaci, mu watsar da duk lamarin da ba na Allah ba. Shine abin da ayat take so ta nuna mana. Qul ghayra Allahi attakizu waliyan, qul ghayra Allahi attakizu waliyan, yanzu wani Allah zan riƙa ya zama masoyi majibinci. Saboda su kafiran Makka sun nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka din, sun nema daga gare shi cewa a shikenan tunda an matsa su za su riƙa bauta Allah lokaci kaza, shi ma kuma ya zo a riƙa bauta gunki lokaci kaza. Shine Allah tabaraka ta'ala ke gaya masa qul ghayra Allahi attakizu, yanzu wani Allah zan riƙa waliyan masoyi majibinci, fadar samawati wanda shi halicci sammai wal ardi da kasai, wa huwa yud'imu wanda yake ciyarwa, wala yud'amu ba a ci da shi. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslama. Ya rasulullah ka gaya musu inni umirtu, ni ɗin nan an umarce ni an akuna in kasance awwal man aslama, wato farkon wanda ya miƙa wuya, awwala man aslama, farkon wanda ya miƙa wuya ya sallama Ubangiji. Wala takunanna minal mushrikina, kada ka yadda ka kasance tare da mushrikai a cikin bauta, kar ka haɗa ni da wani. Wato wannan da mu ake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuɓuta daga wannan baki ɗaya. Wannan bisa yin musabaka da yin gaggawa da yin rige-rige a cikin san Allah tabaraka ta'ala, da kuma yin rige-rige a wurin aikata ayyukan alkhairai, da kuma yin rige-rige a wurin biyayya ga Allah tabaraka ta'ala, domin koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah tabaraka ta'ala ya saukar masa da qul in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin. Ya Rasulullah ka gaya musu in har Allah yana da ɗa to ni ya kamata in zama ɗansa, ko kuma ni ya kamata in san shi, dan ni ne farkon wanda ya fara bauta masa. Fa hu awwalu tauhidi awwalu qabilin tajalli zatil haqqi zahazaha rafrafa. Fa hu awwalu tauhidi awwalu qabilin tajalli zatil haqqi zahazaha rafrafa, wa awwalu mawjudin wa awwalu khadimin wa awwalu makhdumin udi'a wa uthifa. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka in an yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a riski duk abin da ake nema, amma idan an bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an bar tafarkin sa to za a yi asara ga baki ɗaya. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala yake gaya masa wannan, ya ce walau anzalna alayka kitaban ya na'am Walau nazzalna, na walau nazzalna alayka kitaban, wato akwai bambanci da anzalna da nazzalna. Anzalna muka saukar da abu ƙwaya ɗaya, nazzalna muke saukarwa da yawa. Da za mu saukar maka da littafi, da za mu saukar maka da littafi, kaji ko fi qirdas, da za mu saukar maka da rubutu ko rubututtuka fi qirdasin a cikin takaddu, ba za su yadda ba. Duk wani abin da suke cewa ayi kaza za mu yadda, ayi kaza za mu yadda, ayi kaza za mu yadda, Allah ya ce masa walau nazzalna alayka kitaban fi qirdasin falamasuhu bi aydihim laqala allazina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Da a ce za mu saukar maka da rubutu daga sama a cikin takaddu, kafiran nan su zo su taru su dinga taba takaddar da hannunsu suna gani, suna juya takaddun suna karanta suna gani, gaba ɗayan an ƙara komai cewa za su yi wannan sihiri ne mabayyani. Ba za su yadda ba, cewa za su yi wannan sihiri ne mabayyani. Saboda haka mu'jizozin annabawa da karamomin waliyai ba sa bayyana sai ga ma'abota gaskiya da kuma gasgatawa. Sannan ba wanda zai yadda da annabtar annabawa ko kuma ya yadda da waliyancin waliyai illa man sabaqa lahul wusul ila aini tahqiqi, shine kawai zai yadda. Shi yasa duk wata hujja da za a zo a yi ta kawowa, a ta in ba umarni ba ne ko izini, ka bar shi kawai. Duk mutumin da ba a bashi izini ya faɗi wani abu ba, to kar ya kuskura ya motsi na cewa zai gaya ma wani, sai idan izini ya zo. Idan izini ya zo to shikenan, falillahi alhamdu, sai ayi. Wa qalu
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Wa qalu laula unzila alaihi malak walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun. Wannan aya ta sauka ne a cikin waɗansu mutane guda uku daga cikin kafiran Qurayshawa. Akwai Asib ibn Wa'il, akwai Nadr ibn al-Haris, akwai Zam'at ibn al-Aswad. Su ne waɗanda suka zo suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waɗansu maganganu, suna cewa laula unzila alaihim malakun. To ai kai da ka zo, da ma shi wanda ya aiko ka din ya turo wani mala'ika, yana gaba yana bayani cewa ni mala'ika ne, wannan kuma annabi ne, ku bi shi, Allah ne ya aiko shi, Allah ne ya haɗo mu tare, ya ce in gaya muku shi annabi ne. Wai haka suke gaya manzo Allah, laula unzila alaihi malakun, da ma an aiko da wani mala'ika an haɗa su tare ya zo don ya riƙa gasgata shi. Fa ajabahum tabaraka wa ta'ala, shine Allah ya ba su amsa, walau anzalna malakan laqudiyal amru. Wallahi da za mu sauko da mala'ika da magana ta ƙare, duk kashe su za mu, da magana ta ƙare. Wa qalu laula unzila alaihi malakun. Wa qalu, wato su waɗannan kafaran Quraysha suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama laula unzila alaihi malakun, wato da an aiko ala Muhammadin absa annabi Muhammadu malakun mala'ika yusaddiquhu, wanda zai riƙa bin sa yana gasgata shi, hallaja a malakun minas sama'i, me yasa ba za a aiko da mala'ika ya sauko ya biyo shi daga sama ba? Qala, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce walau anzalna malakan, ai da za mu aiko da mala'ika kamar tarahu, kamar yadda suka nema, falam yuminu, to ba za su yi imani ba, laqudiyal amru, in ko ba su yi imani ba, wallahi da magana ta kare bi halakim, da duk mun halakar da su. Kaji ko wancan walau nazzalna alayka kitaban fi qirdasin. Wato karatun nan ina ganin kaman ba inda muka tsaya muka tashi ba, ba inda muka tsaya ba ne. Ya wa an shana min ba'di qarnan akharin walau nazzalna alayka kitaban, da dai a ce mun aiko maka da littafi, mun aiko da rubutu maktuban abin rubutawa, fi qirdasin a cikin takaddu, raƙin yani wato fata, ka san da takadda fata ce, kamar tarahu kamar yadda kafirai suka nema, falamasuhu bi aidihim, su riƙa shafa shi da hannunsu suna gani, ablagu min ayanu, ya fi a ce sun gani da ido, su shafa ya fi a ce sun gani, li'annahu amfa lishakki, domin ya fi kore kokonto. To laqalal ladzina kafaru, da waɗanda suka kafirce sun ce in haza, wannan ba wani abu ba ne illa sihirun mubin, sai face sihiri wanda ke mabayyani, ta'annutan dan ta'annuti wa inadan da kuma girman kai da shishigi. Wa qalu, Sai suka ce laula unzila alaihi malakun, da ma dai an sako da malakun mala'ika ala Muhammadin abu sa'annin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yusaddiqu yana gazgata shi, halla ja'a malakun minas sama'i, wai me yasa ma ba za a aiko da mala'ika daga sama ba? Qala, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce walau anzalna malakan, da za mu sako da mala'ika ya biyo shi yana gazgata shi, kamar tarahu, kamar yadda kafirai suka nema, to falam yuminu, ba za su yi imani ba duk da haka. Laqudiya lamru, kuma idan ba su yi imani ba, wallahi da magana ta ƙare, da umarni ya zartu a kansu bi halakin da halakar da su, sun malayun zaruna, sannan kuma ba za a dakata musu ba. Lau ja al malaku, da mala'ika ya zo ya biyo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, la halaku, da kafiran Maka baki ɗaya sun halaka. Walau ja'alnahu malakan.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajula wala labasna alaihim ma yalbisun. Wato su kafirai suna ganin girman mala'ika, kuma abin mamaki ma abin tausayi, ya wanda yake bauta katako, yake bauta ici, zai ce wai bai yadda da manzancin annabi ba sai ya ga mala'ika, amma kuma ya yadda ice Allah ne, ya yadda ice Allah ne, amma kuma yana mamaki wai a ce Allah ya aiko da wani mutum. To shine Allah tabaraka ta'ala yake gaya musu cewa walau ja'alnahu malakan, da za mu sanya annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya zama mala'ika ne, da za mu aiko da mala'ika a matsayin manzo, to la ja'alnahu rajulan, wallahi da mun mai da shi mutum. Shine shi ce haza sirrun kabiru, a nan wurin akwai wani asiri mai girma. Wa hazal malakul lazi dalabu, kaga wannan mala'ika da suke nema a ce ai da a ce mala'ika ne ya zo ba mutum ba, lau ata, to da zai zo a matsayin mala'ikan, lasara rajulan, ba zai zo a mala'ika ba, dan in sun gan shi mutuwa za su, sai dai ya zo a matsayinsa na mutum. Lasara rajulan, to da sai zo a matsayinsa na mutum, yanzurunahu, suna kallonsa. La budda an yati ala surati rajulin, babu makawa shi wannan mala'ika ya zo a bisa suran mutum, liyatamakkanu min ru'yatihi, domin su samu ƙarfin damar iya kallonsa. Izan to tunda dai magana ta zama haka, in dai maganar haka take, lam ya'lamu, mutanen Makka ba su sani ba, halin rajuli malakun amla, shin wannan mutumin da suke magana mala'ika ne ko ba mala'ika ba? Su ba sani ba, tunda sau nawa mala'ikan yana zuwa. Yanzu misali Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, ba mala'iku sun zo masa ba? Sun zo masa, yana ta kici kici ne musu hidima, ya kawo abinci ba su ci ba, gaban sa ya faɗi ya ce to waɗannan anya mutane ne kuwa? Suka ce ka kwantar da hankalinka, ba mutane ba ne, mala'iku ne. Ya ce in ji fa me yake tabar da ku? Mun zo ne muka bishara za a je a halakar da mutanen Annabi Ludu. Shi ma Annabi Ludun da suka je wurinsa a mutane suka je, kyawawa kuma samari, saboda mutanensa manema maza ne, masu bin maza ne. Da suka gansu suka taso musu, shi kuma yana tare su yana dan Allah dan Annabi, kar ku kunyata ni a cikin bakina, kar ku kunyata ni a cikin bakina. Su kuma suna ce a'a, ka kwantar da hankalinka, inna rasulu rabbika lan yasulu ilaika. Mala'iku ne, amma shi mutane ya gani ai. Sannan sono mala'ika Jibril yana zuwa a cikin surar Dihiyatul Kalbi, har sai da Aisha ta ganshi, har sahabbai ma su ganshi. Saboda haka idan da mala'ikan ma zai zo, to da surar mutum zai zo. Kaga ashe ya iya yiwa da yawa zaka iya mu'amala da mala'ika a surar mutum, baka sani ba, ka ɗauka mutum ne. To shine Allah ke ba su ansa, walau ja'alnahu malakan, da za mu sanya manzo ya zama mala'ika, la ja'alnahu rajulan, da mun mai da shi ya rikide ya zama mutum. Saboda haka haza sirrun kabirun, wa haza malaku allazi talabu law ata la sara rajulan yanzurunahu, la budda an yati ala surati rajulin liyatamakkanu min ru'yatihi. Idan lam ya'lamu hal ar-rajuli malakun am la, li'annahu law ja'a malakun lakana rajulan. Saboda haka mutanen Makka ba sani ba shin mutum wannan manzo da suke magana da shi mutum ne ko mala'ika ne. Wala labasna alaihim ma yalbisuna, wallahi da sai mu sa masa tufafi irin tufar da suke sawa. Wannan wata fassara ce. Wallahi da sai mu sa masa tufafi irin tufar da suke sawa. Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisuna. Da sai mu rikitar da su irin rikice-rikicen da suke kawo wa kansu. Mun kawo musu saƙo, Mala'ika Jibril ya zo da surar Dihiyatul Kalbi, sun ce ba mala'ika ba ne, ai mun san shi Dihiyatul Kalbi ne, ai kaza kaza. Aka ce mala'ika ne ya rikide da surar, mu ba mu yadda ba, mu kaza mu kaza mu kaza mu kaza. To shine Allah ya ce to mu ma muna kawo musu rikici irin yadda suke kawo mana rikici, muna rikitar da su a cikin waɗansu abubuwa kamar yadda su ma suke kawo mana rikici a cikin waɗansu abubuwa. Sai mu kawo mala'ika da suran mutumin da suka sani, ƙarshe kuma sai mu ba su da rikici, wannan ya rage nasu. Mala'ika Jibril ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suran mutum. Hadisin Sayyidina Umaru, bainama nahnu julusun inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallama istala alaina rajulun shadidu kaza shadidu kaza shadidu kaza hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi wasallama ila rukubatayhi wa wada'a kaffaihi ala fakizaihi wa qala ya Muhammad akhbirni anil islam, ya bashi amsa. Akhbirni anil imani, ya bashi amsa ya ce sadaqata. Akhbirni anil ihsani, ya bashi amsa ya ce sadaqata. Sannan ya masa wasu tambayoyi, sannan ya tashi ya tafi. Bayan ya tafi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce atadri, ya tambayi Sayyidina Umar atadri man sa'il, ya ce Allahu wa rasuluhu alam, ya ce fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Wannan ba mutum ba ne, Jibrilu ne ya zo muku dan ya sanar da ku addininku. To ka gani, walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisuna. Wallahi da mun rikitar da su, mu ne muke rikitar da su a kan waɗansu al'amura da yawa kamar yadda suke kawo kansu rikici a cikin al'amura da yawa. Labudda an yaƙa lufsin, babu makawa sai wani abu ya faru na rikitarwa. Ba zai yi mala'ika ya zo kai tsaye ba, sai da wani abu da zai rikitar da masu gani. Amma ya zo a matsayinsa na mala'ika mutuwa za su, dole ya zo a sura ta mutum. Kuma a matsayinsu na masu rikici cewa za su yi ba mala'ika ba ne, mutum ne. In kuma ya bar sifar mutum ya dawo mala'ika su mutu. Kaga dole ne wala labasna alaihim ma yalbisuna. Wala qad ustuziya.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce wala qad ustuziya bi rusulin min qablika fa haqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu bi yastahzi'un. Allah tabaraka ta'ala a cikin wannan aya yana nuna mana duk abin da wani annabi yake since bakin ciki da shi, to kowane irin wali shi ma da wannan abin yake since bakin ciki. Allah ta'ala yana jarabtar annabawa da waliyai da sallada halitta a kansu, su riƙa cutar da su, suna faɗin miyagun maganganu a kansu, har sai ta kai saboda tsananin kunci ruhinsu ya fita ya rabu da su ya tafi malakutus samawati. Saboda tsananin kunci. Zaka shi Ibrahim yana faɗi a wa ramauni bi kaza bi kaza bi kaza bi kaza bi kaza wa rafa'tu himmati anil khalqi hatta sara al khalqu la yaqau minni bi balin. To daga ƙarshe sai Allah ta'ala sai ya taimake ni. To duk wali yana gadon annabi ne. Idan Allah tabaraka ta'ala ya sa halitta su kuntata rayuwar wani annabi, to sai ruhin wannan annabi sai ya bar su, sai ya zama yana tare da su da jiki, amma kuma zuciyarsa tana tare da Allah. Jismuhu ma al-khalqi wa qalbuhu ma al-haqqi. Wannan sunnar Allah ce tabaraka wa ta'ala a cikin annabawa da waliyansa. Duk wani wali yana sunce damuwa da bakin ciki a cikin cutar halitta da abin da annabin da ya gabata yake sunce bakin ciki da damuwa daga abin da al'ummarsa suka yi masa. A zaka ji shehu yana faɗi wani wuri wai walan ma jafani fi ka kulla jahuli rafattu bi dauri fi ka kulla khalili wa sayyartu dahal hashimi muayyidi wa zaka anisi balha kulla zamili wa qad hawalu ta'asal lahum li jahalatin dirari wa inni fi jiwari jalili wa qad makaru makaran wa rabbi bi fadlihi abadahum fal kullu jiddu zalili fa abu hayara nadimina azillatan wa abqa khadiman lil amin rasuli. To abin da ake so a nan ka gane cewa Shehu radiyallahu anhu wato yana nuna maka in ka shiga cikin kunci kar ka dinga maganan mutanen da suka shigar da kai cikin kuncin, ka mai da manzo Allah ya zama abokin firanka, ka dinga yi masa salati da'iman, ka dinga ambatan Allah da'iman, ka dinga aikata alkhairi da'iman. Zunuban da kake wanda ba wanda ya sani kai ta ƙoƙari kana bari kana bari kana bari har sai ka rikida ka zama mala'ika mutum. A zahiri mutane suna ganin ka kamar mutum dan uwansu, amma a baɗini in suka zunguro wani wuri za su ga bala'i da balbalin bala'i.
Saboda ba da mutum suke rigima ba. To shine abin da Shehu radiyallahu ta'ala yake so ya nuna mana a cikin waɗannan baituka. Allah tabaraka ta'ala ce wa laqad zai bi rusulin min qablika. Wallahi haƙiƙa wato an yi izgili da manzanni da suka shuɗe kafin kai. Ya Rasulullah, kar ka ɗauka kai kaɗai kafiran Makka suke maka irin waɗannan wato abubuwa na wulakanci da izgili da istihza'i. Suna cewa wai a hazal lazi ba asallahu rasula, wai yanzu Allah ya rasa wanda zai aiko sai wannan ne wanda Allah ya aiko. A hazar rasul ya akulu da'ama wa yamshi fil aswaq, ma li hazar rasul, ma li hazar rasul ya akulu da'ama wa yamshi fil aswaq. Wai me ya samu wannan manzon ne sai ga ganshi gashi ne wai Allah ya kosha amma gashi ya zo kasuwa. Me yasa Allah ba zai sauko masa da abin da zai ci a gidansa ba? Shine Allah ke gaya masa walaqad zai bi rusulin min qablika. Ya Rasulullah, kada ranka ya ɓaci, kar ka shiga kunci. Hakika an yi wa manzannin da suka wuce kafin kai izgili da istihza'i. Banu adama fihim, wato a cikin yan adam a cikin su akwai mala'ikatan mala'iku. Zaka ga mutane amma a cikin su akwai mala'iku. Mutane da kake gani, a cikin mutane akwai mala'iku, a cikin mutane akwai aljanu, a cikin mutane akwai ruhanai, a cikin mutane akwai dabbobi, a cikin mutane akwai macizai, a cikin mutane akwai kunamu, a cikin mutane akwai zakoki, a cikin mutane akwai kuraye, a cikin mutane akwai agwagi, akwai kaji, waɗanda duk matsalar duniya bata dame su ba, a watsa musu dawa kawai, ba abin da ya dame su, ko me za a je a yi su dai a watsa musu dawa. A cikin mutane akwai irin waɗannan mutane. Saboda haka a cikin mutane akwai mala'ikatan mala'iku. Al'insanu shi mutum khuliqa fihi qabiliyatun, khuliqa an halicci mutum fihi qabiliyatun, wato yana da wata irin dama da Allah ya bashi a hannunsa, li an yakuna shaydanin, in ya ga dama sai ya amfani da wannan dama sai ya zama shaydani. Dan adam yana da wannan. Kaga ba dabbar da ta isa ta zama mutum, babu, ba dabbar da ta isa ta zama mutum. Amma dan adam zai rikida ya zama dabba. Kai dan adam zai iya rikida ya zama dabbar da dabbobi ma an tambayar za su ce ba su san irin wannan dabbar ba. Allah kuwa, yanzu misali waɗanda suke luwaɗi ɗin nan, ka taɓa ganin kare ya bi kare, ko alade ya bi alade, ko rago ya bi rago, ko tinkiya ta bi tinkiya, ko akuya ta bi akuya, ko karya ta bi karya? Amma sai kaga ɗan adam namiji ya bi namiji, mace ta bi mace. To da za a tambayi dabbobi, a dabbobi cikin ku waɗannan wani irin kala ne, za su ce wallahi ba mu san irin waɗannan kalolin ba su, saboda munin su. To haka nan yadda kaga ɗan adam in ya zama dabba yakan fi dabba muni, to ɗan adam in ya zama mala'ika yakan fi mala'ika kyau. Ɗan adam idan ya zama mala'ika, baka ga manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam da ya rikide ya zama mala'ika aka tafi sama, sai da aka je wurin da mala'iku ma suka ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ba wanda zai iya daga nan wurin mun tsaya kenan, sai dai kai kadai ci gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba. Saboda haka al-insanu khuliqa fihi qabiliyatun, dan adam an halicce shi yana da dama a hannunsa, li an yakuna shaydanan, in ya ga dama ya zama shaydani. Wa fihi qabiliyatun, dan adam a cikinsa akwai wata dama, in ya ga dama zai amfani da ita, li an yakuna bahimatan, sai ya zama dabba da ita. Wa fihi qabiliyatun, dan adam yana da wata irin dama da Allah tabaraka ta'ala ya bashi a hannunsa, li an yakuna sabu'an, in ya ga dama zai zama zaki, zai zama kura, zai zama duk wata dabba mai fiƙa wadda take iya kama abu ta ci, dabba mai farauta wadda take da farce, take da fiƙa. Wa fihi qabiliyatun, dan adam an halicce shi an bashi dama a hannunsa, li an yakuna malakan, in ya ga dama yana iya zama mala'ika, idza jahada nafsahu, idan ya yaki zuciyarsa ya gyara ta, wada haraha ya tsarkake ta, wa raddaha ila asliha, ya je yi askaru yi wusuli ya koma asalinsa. Allah ya tambaye shi alastu bi rabbikum, yace bale. Shine askaru ai. Da yawa mutane suna ji ana cewa wai tarbiya tarbiya tarbiya, wai menene tarbiyyar nan ne? Ni wani tarbiya zan yi bayan na riga na fahimci komai. Ka fahimci komai, amma magi da sukari sun mantar da kai abin da ka sani. Ƙwarai kuwa, da musulmi da kafiri kowa ya san wannan alƙawarin, sai dai amsa wacce daban-daban. Allah tabaraka ta'ala ya ce alastu bi rabbikum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bale, annaba suka ce bale.
Waliyai suka ce bale, muminai suka ce bale, musulmi suka ce bale, kafirai suna can baya ba su ji ba, suka amsa wani iri daban haka. To akwai wanda zai amsa amma sai ya zo duniya kuma yana aikin waɗanda ba su amsa ba. To shi ne sai ya je ce a yi masa tajdidi. Shi azkaru tarbiyya da ake ji tajdidi ne na alastu bi rabbikum bale. Sai a baka wasu zikirori, ka zo ka yi zikirori don ka sake gaya Allah bale, ai ni ne ubangijinku, babu komai tare da ni. Ka ce ƙwarai ya ubangiji, kai kadai ne ubangijinku, kai kadai ne ubangijinmu, kai ne mai amfanarwa, kai ne mai cutarwa, kai ne mai bayarwa, kai ne mai hanawa, kai ne mai ɗagawa, kai ne mai kaskanta, babu kowa babu komai mai yin wannan tare da kai, kai kadai ne. Shine ma'anan bale. To shine waraddaha ila asliha, bawa ya gyara zuciya ya maida ita zuwa asalinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kullu mauludin yuladu ala fitratil islami illa anna abawaihi yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Yakunu min jinsil mala'ikati. Idan bawa ya gyara zuciyarsa ya maida ita zuwa asalinta, to shikenan yana iya komawa cikin jinsin mala'iku. Fa'izan, to tunda abin ya zama haka, law ja'a malakun, da manzo zai zo a mala'ika, la ja'a rajulan, wallahi da ya zo da suran mutum ne. Wala qadustu zai abi rusulin min qablika. Haqiqa ya rasulullahi, ka kwantar da hankalinka, kada kafiran Makka su sa kai bakin ciki. Haqiqa manzannin da suka shuɗe kafin kai ma an musu izgili da istihza'i. Fa haqa bil ladzina sakiru minhum ma kanu bi yastazi'una, waɗanda suka yi izgilin suka yi istihza'i, fa haqa bihim, wato fa haqa minhum, sai abin da suka yi na izgili, yani fa haqa bil ladzina sakiru minhum ma kanu bi yastazi'una, abin da suke yin istihza'i da shi, fa haqa bil ladzina sakiru minhum, sai ya sauko ya kewaye waɗanda suka yi izgilin a cikin waɗannan kafirai, sai ya halakar da su. Faka za yuhiqu bi manistuhzi'a bika, kamar yadda ya faru da waɗancan. Hakanan yadda waɗancan kafiran da suka shuɗe kafin waɗannan kafiran suka aikata wa manzannin da suka shuɗe kafin kai, to abin da ya faru da waɗancan shine zai faru da waɗannan. Qul siru fil ardi.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Sun manzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. A qul siru fil ardi summa anzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin ar-rusula min halakihim. Wato qul ya rasulullah, ka gaya musu, siru fil ardi, ku yawo a cikin duniya, ku yawo ƙasa ƙasa, sun manzuru, sannan ku lura ku yi duba, kaifa kana aqibatul mukazzibina, yaya ƙarshen masu ƙaryata annabawa ya ƙare. Wato ku je ku yawo a duniya, za ku ga bi irin mu'addalatin wa qasrin mashid. Akwai ma inda Allah tabaraka ta'ala yake cewa da su, ga sunan kusa kusa da garin annabi Ludu ga da annabi Hudu, su je su ga abin da Allah tabaraka ta'ala ya aikata da mutanen annabi Ludu. Wa ma qaumi ludin minkum bi ba'idin, wa ma qaumi ludin minkum bi ba'idin. To Allah tabaraka ta'ala yake ga musu, ka ga musu ku yawo a cikin ƙasa, ku yawo a duniya, ku je ku ga ƙarshen wato waɗanda suke ƙaryata manzannin Allah min halakihim, daga halakarsu. Qul liman ma fis samawati.
قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Qul liman ma fis samawati wal ard qul lillah kataba ala nafsihi ar-rahmata layajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi allazina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Ya Rasulullahi, ka gaya musu wannan aya kamar yadda muka faɗi ta sauka ne Allah tabaraka ta'ala yana janyo hankalin kafirai da mushrikai, wato su dawo su yi imani su tuba, zai yafe musu. Kuma ana janyo hankalinsu da taladdufi da ihsani. Shine Allah yake cewa ka gaya musu kataba rabbukum ala nafsihi rahmata, cewa la yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Ubangiji tabaraka ta'ala wato komai nashi zai yi. To.
To yana nuna cewa babu zunubin da za ka yi bai yafe maka ba. So kar mutum ya ce wai shi yayi zunubi ko yayi laifi mai yawa, ba yadda za yi Allah tabaraka ta'ala ya yafe masa. Babu wannan laifi, tunda anan mushrikai ne fa, amma Allah tabaraka ta'ala yake magana da su cewa kataba rabbukum ala nafsihi rahmata. Ya rasulullahi, ka gaya musu, a qul liman ma fis samawati wal ard, qul lillah. Ka tambaye su dama, wala in sa'altam man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. In an tambaye su wane ne ya halicci sama da ƙasa, suna cewa Allah. To ka tambaye su ma fi samawati wal ardi, abin da yake cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai, liman, nawa ne ne? Kafin su baka amsa, qul lillahi, ka ce musu na Allah ne. La jawaba gairu, domin babu wata amsa sai wannan. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, kataba ala nafsihi rahmata, wato kataba ɗin nan qaba ne, Allah ya hukunta ya wajabta ala nafsihi akan kansa, ar-rahmata, ya wajabta ya hukunta wa kansa rahma, fadlan, dan falala, minhu, daga gare shi. Wa fi taladdufun, a cikin wannan akwai tausasawa da tausayawa, fi du'a'ihim, a cikin kiran kafirai, ilal imani, ya zuwa ga yin imani. La yajma annakum, wallahi Allah tabaraka ta'ala zai tara ku baki ɗaya, ila yawmil qiyamati, zuwa ranar tashin alkiyama, liyujazikum, domin ya sakanta muku, la raiba fihi, wannan rana wato babu ƙarya cikin ta cewa za ta afku, za ta zo. Allazina khasiru, amma kash waɗannan da suka yi asara suka tabar da anfusahum, kawunansu, fahum la yu'minuna, su ba za su yi imani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, inna Allah kataba kitaban qabla an yakhluqa as-samawati wal arda fa huwa indahu anna rahmati sabaqat ghadabi. A wata riwaya ta galibu ghadabi. Na'am.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
Walahu ma sakana fil layli wan nahar wa huwa as-sami'ul alim. A Allah tabaraka ta'ala yana ƙara gaya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa ya gaya wasu waɗannan mushrikai, wato kafiran Makka, walahu ma sakana fil layli wan nahari, duk abin da ya natsu a cikin dare da abin da ya natsu a cikin rana, yani kulla shay'in, kowane abu, fa huwa rabbuhu, Allah shine ubangijinsa, wa khaliquhu, Allah shine mahaliccinsa, wa malikuhu, Allah shine mamallakinsa. Qala fi bidayati sura, Allah ya faɗa a farkon sura, khalaqa samawati wal arda, ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai. Hazal makanu, wannan shine wuri, sama wuri ne, ƙasa wuri ne. Al makanu, wato abun nufi da makani, as-samawati wal ard, shine sammai bakwai da ƙasai bakwai. Walahu ma sakana fil laili wan nahari, to wato duk abin da kaga ya zauna ko ya natsu a cikin duhu, a cikin dare, wan nahari, da rana, kamar zamani da wuri, kamar jiya da yau da gobe, wannan shi ake cewa zamani. To istagarqaz zamana, zamani gaba ɗaya ya dilmiya, wal ka'ina, da kasantattu, fi zamani, a cikin zamani, wal makana wal ka'ina fil makani, da wuri da kasantattu waɗanda suka zauna a wurin gaba ɗaya sun dilmiya, wato fil makani, a cikin wannan bagire. Kullu haza, to dukkan wannan, lahu, na Allah ne tabaraka wa ta'ala, wa huwa sami'u, Allah shine mai ji, al'alimu, kuma shine masani.
قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. الله تبارك وتعالى ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka gaya musu, kula gairar lahi, yanzu a gairar lahi, wani Allah, attakizu, kuke so in riƙa waliyan, masoyi, a abuduhu, in bauta masa. Yana gaya kafiran Qurayshawa ne lokacin da suke kiransa ya zuwa shirka. Allah nan da nake bauta fa shine fadir samawati wal ardi, shine mahaliccin sammai bakwai da ƙasai bakwai, mabda'u ma shine ya kage su, wa huwa yudimu, Allah shine yake ciyarwa, yurzuqu, shine yake arzutawa, wala yud'amu, ba a arzuta shi, ba a ciyar da shi, la yurzaqu, ba mai arzuta shi. Kul, ce ne da su, inni umirtu, inni umirtu, ni ɗin nan an umurce ni, an akuna, in kasance, awwala man aslama, ni ne farkon wanda ya fara miƙa wa Allah wuya, Qala al-mufassiru, a wannan shine abin da Jalaluddin Suyudi ya faɗa a cikin littafinsa Jalalaini min hazil umma, daga wannan al'umma. Wakila li, aka ce da ni, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce da ni, la takunanna minal mushrikina, kar ka yadda ka kasance wato daga cikin waɗanda suke mushrikai masu haɗa Allah da wani bihi da shi. Qul
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce qul, ce ne da su, inni, ni ɗin nan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wato akhafu, ina tsoro, in asaitu rabbi, idan na saba wa Ubangiji na a cikin wahayi da yake min da aiko ni da yayi, azaba yawmin azimi, ina jin tsoro idan na saba masa, ina tsoron azaba wadda take wato za ta faru rana mai girma, huwa yawmul qiyamati, ita ce ranar tashin alkiyama.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
Man yusraf anhu yawma idhin faqad rahima wa zalika al-fawzul azim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa zalika al-fawzul mubin. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ka gaya musu, man yusraf anhu, duk wanda aka juyar da azabar Allah anhu gabarinsa, yawma izin, a wannan rana ta alkiyama, faqad rahimahu, haqiqa Allah ta'ala ya ji kansa. Wa zalika, kaga wannan jin kai da Allah tabaraka ta'ala zai masa na juyar da azaba gabarinsa, fawzul mubin, wato shine rabo wanda yake mabayyani ko kuma rabo wanda yake bayyananne. Na'am.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan aya wato ita ma tana kafawa mushrikai hujja ne a bisa cewa Allah shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa, Allah shi kaɗai ne ya cancanta a jibince shi, Allah shi kaɗai ne ya cancanta a so shi, domin Allah tabaraka ta'ala bai aje wani a cikin halittarsa ba wanda zai zama kishiyarsa, wanda ke jujjuya al'amuransa. Allah tabaraka ta'ala bai aje wani a cikin halittarsa ba wanda zai cutar ko ya amfanar. Fala tad'u ma Allahi ahada, shi yasa ya faɗi wannan fala tad'u ma Allahi ahada, yana cewa qul ladzina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa durri ankum wala tahwila. Allah tabaraka ta'ala shi kadai shine mai bayarwa, Allah tabaraka ta'ala shi kadai shine mai hanawa, Allah tabaraka ta'ala shi kadai shine mai dagawa, Allah tabaraka ta'ala shi kadai shine mai saukewa, Allah tabaraka ta'ala shi kadai shine mai kashewa, kuma Allah tabaraka ta'ala shi kadai shine mai rayawa. Wa in yamsaska Allahu bidurrin, idan Allah tabaraka ta'ala ya haɗa ka ya shafe ka da wani abu na cuta, bala'un kamar din wa faƙarin, kamar Allah ya haɗa ka da wani abu na cuta ko rashin lafiya ko wani bala'i ko talauci, fala kashifa lahu illa huwa, babu wanda yake da ikon da zai juyar da wannan bala'i ko wannan rashin lafiya ko wannan talauci daga gare ka sai dai Allah shi kadai. Wa in yamsaska bi khairin, idan kuma Allah tabaraka ta'ala yayi nufin ya shafe ka da alkhairi, kamar kasihatin wa ginan, kamar lafiya da wadata da ilimi da ma'arifa, fa huwa ala kulli shay'in qadir, to ka sani shi Allah tabaraka ta'ala mai iko ne a bisa kowane abu idan ya nufa. Shi Allah tabaraka ta'ala shi kadai ne mai iko a bisa ya kiyaye ka. Allah tabaraka ta'ala shi kadai ne mai iko a bisa ya dawwaman maka da ni'imar nan da ya baka. Babu wani ɗaya daga cikin halittar Allah tabaraka ta'ala wanda ya isa ya tunkuɗe alkhairi daga barinka ko kuma ya isa ya janyo maka wani sharri. Fala radda li fadlihi, haka Allah tabaraka ta'ala ya ce. Shehu ya ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato annabi yana gaya wa ɗan baffansa Abdullahi ibn Abbasin, yake ce masa ya gulamu, ya kai yaro, uallimuka kalimatin, zan sanar da kai waɗansu kalmomi. Ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, ya faska sai ya kiyaye ka. Ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, ta jiru tujahaka, sai ka same shi a gabanka. In ka ji tsoron Allah duk abin da zaka yi zaka saboda ka in ka ji tsoron Allah zaka samu Allah a gabanka, ba kai ne zaka sa shi a gabanka ba, shi ne zai shiga gabanka. Wai za su alta, idan za ka yi roƙo, fas'alillah, to ka roƙi Allah, ka daina roƙon jama'a.
Ka daina bin mutane kana roƙon su. Wai za su alta, idan za ka yi roƙo, fas'alillah, ka roƙi Allah. Wa iza sta'anta, idan za ka nemi taimako, fasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah. Wa alam, ka sani, annal ummata, cewa al'umma, law ijtama'at, wato dukkan jama'ar al'umma baki da bayan makiyanka kawai ba, da masoyanka da makiyanka duka gaba ɗayan an tara su al'umma ne. To law ijtama'at, da za su taru, ala an yanfa'uka, a bisa su amfane ka, su taimake ka, su tara maka dukiya don su baka jari, ko su gina maka gida, ko su baka motoci, ko su yi maka arziki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce lam yanfa'uka, ba za su iya amfanar da kai ba, illa bi shay'in katabahu Allahu laka, sai dai da abin da Allah ya riga ya kaddara ya rubuta gare ka. Wa in ijtama'atil umma, da kuma al'umma za su taru da makiyanka da masoyanka su haɗa kai, ala an yadurruka, a ba za su cutar da kai, lam yadurruka, ba za su iya cutar da kai ba, illa bi shay'in, sai dai da abin da yake karkatabahu Allahu alaika, hakika Allah ta'ala ya rubuta shi gare ka. Wa alam, ka sani, annama asabaka, cewa duk abin da kaga ya same ka, lam yakul li yukhdi'aka, dama can ba a rubuta zai kuskure ka ba. Duk abin da kaga ya same ka, karka ce suwane ne, suwane ne suka yi min kaza, suwane ne suka yi min kaza. Kar ka taba bari wani abu ya same ka kace suwane ne. Wannan sha'ani ne na masu camfi. Eh, wane ne min kaza. Ka'idar arifai masana Allah, ko da abin ya faru da gaske an gane suwane ne, ba za a ambace su ba. An san Allah ne ya gudanar da abin ya biyo ta wurinsu. Ka ga cewa wane shi ya yi ma kaza, to wane nan fa yana da wani tasiri, kuma in baka yi hankali ba zai zame maka wani dodo mai ban tsoro. Ko mun asirin mutum, ko mun tsafinsa, ko mun girman kansa, ko mun jiji da kansa, ko mun kulumbotansa, ko da ka sani yana iya yi kuma ya taɓa yi ma a gabanka ka gani, kar ka taɓa bari ya baka tsoro. Duk abin da kaga ya same ka, dama Allah ya hukunta ne zai same ka. So da kar ka yadda wani abu ya faru ka zauna kana tunani ai su wane ne suka haɗu suka yi min kaza, ko ka san su suka yi, kai dariya a wuce wurin. Idan Allah tabaraka ta'ala ya ga ka fahimci abin daga gare shi ne, alhali ka san su wane ne, yanzu yanzu sai ya ninninka maka abin da ka rasa. Haka Allah yake. Bayan Allah shaidu ne akan wannan, kuma su suke ba mu labari kuma mun yadda. Saboda haka duk abin da kaga ya same ka, dama bai kasance zai kuskure ka ba. Abin da kaga ya kuskure ka, dama bai kasance zai same ka ba ne. Duk abin da kaga ya same ka, to Allah tabaraka ta'ala ya riga ya rubuta shi gare ka ne. Wa ma aqda'aka, abin da kaga ya kuskure ka, lam yakul li yusibaka, bai kasance zai same ka ba ne. Wa alam, dan karka ce a ai wani ne ya tsaya mun. Har za ka ji ma wani lokaci wasu ba sai ka ga wani ai bai zo, ai bai gaya mana ba ne, wai bai gaya musu ba. Wato wannan duka tawaya ce a cikin ma'arifa. Idan mutum ya yi girma a ma'arifa sai ya dawo wani kamar mahajubi, wanda ba su kai shi nauyi ba sai suka gani kamar bai fahimci Allah ba ne. Idan mutum yana girma a cikin sanin Allah, to dawowa yake kamar mahajubi. Duk wani abu da kake gani, wani canbi, wani abubuwa haka irin wannan, a ce wai sai an yi kaza, duk gaba ɗaya ya rusa su. Allah kurum. To in mutum bai kai shi nauyi ba, ko kuma bai je inda ya je, zai ringa yawa ne yake haka, yawa ne zai kaza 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 haka, ya za a yi kaza, ya yi kaza. To in mutum ya kai wurin haka yake. Saboda haka duk abin da kaga ya same ka, dama bai kasance zai kuskure ka ba. Kara ce ai bai kaza ba ne, ai dalilin da yasa ya same shi ai kaza yayi. Wannan dukka da ya kamata mu a cikin da'irar mu ya zama ba wannan, dan saboda da'irar mu da'irar faila ce, da'ira ce ta masana Allah. To bai kamata irin ƙananan maganganu ya dinga faruwa, ai kaza ne, kaza ne ya faru, shine kaza ya faru, ai da an yi kaza da kaza bai faru ba. Duk ya kamata mu bar wannan. Wa alam, ka sani, annan nasara, cewa taimakon Allah, ma sabri, yana tare da haƙuri. Duk wanda yake so Allah ya taimake shi, to ya haƙuri. Shi Ibrahim da yake gaya mana irin cutar da aka mai, a ƙarshe mai ce? Fasabartu lillahi wa hatasabtu wa rafa'atu himmati anil khalqi hatta sara al khalqu la yaqau minni bibalin. Sai Allah tabaraka ta'ala sai ya taimake ni da taimako daga wurinsa, haka ya ce. Saboda haka ku sani annan nasara, cewa taimakon Allah, ma sabri, yana tare da haƙuri. Duk da dai wannan jawaban da ake, in ba wanda Allah ya zaɓa ba, ba wanda zai iya yin haka. In Allah ya zaɓe ka, take za ka je ya tuɓe halitta a zuciyarka, da su da babu daidai, da zuwansu da juyawarsu daidai, da taimakonsu da amfanuwarsu daidai, da su kulla cuta gare ka da su shirya alkhairi duka daidai. Saboda ka riga ka leƙa wani wuri, ka gane wahala suke, ba abin da zai faru.
Ba abin da zai faru. Wa alam, ka sani, annan nasara, cewa taimakon Allah, ma asabri, yana tare da haƙuri. Wa annal faraja, cewa yayewar damuwa, ma karɓi, tana tare da bakin ciki. Ba yadda za a yaye maka damuwa alhali baka shiga cikin bakin ciki. Duk sanda kaga bakin ciki ya same ka, to wasu ƙanana ƙananan damuwoyinka ne Allah ke so ya tarkata baki ɗaya a kwashe su. Shine dalili. Wa anna ma al-usri yusra, ka sani cewa tsanani yana tare da sauƙi, kai duk tsanani ɗaya yana tare da sauƙi biyu. Tafsiru hazil aya, wannan shine tafsirin wannan aya. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa. Idan Allah tabaraka ta'ala ya shafe ka da wani abu na cuta, babu mai iya yaye maka sai shi shi kadai. Wa in yamsaska bi khairin, idan ko Allah ya hada ka da wani wato wani abu na alkhairi ya shafe ka, fa huwa ala kulli shay'in qadir, shi ma babu mai iya tunkuɗe wannan alkhairi, domin Allah tabaraka ta'ala mai iko ne a bisa komai.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Wa huwa al-qahiru fawqa ibadi wa huwa al-hakimul kabir. Allah tabaraka ta'ala wa huwa al-qahiru, shine mai rinjaye, alqadir, mai iko, la yu'jizuhu shay'un, babu wani abu da ya isa ya rinjaye shi. Musta'aliyan, Allah maɗaukaki ne, fauka ibadihi, wato sama da bayinsa. Wa huwa al-hakimul kabir, Allah tabaraka ta'ala al-hakimu, gwani ne a cikin halittarsa da kuma tafiyar da lamarin halittarsa. Al-khabiru, kuma Allah tabaraka ta'ala masani ne bi bawadinihim, da abin da halitta suka ɓoye. Babu wani abu da halitta ta ɓoye wanda Allah tabaraka ta'ala bai sani ba. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaida nafarrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد, صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.